Aka yi akasi to rabuwa da so akwai zafi. Eh, to labari na rayuwa ta zan yi muku ni da wata mai suna. Mun haɗu ne a WhatsApp a gurin ɗin rayuwa da mai suna. Mun kai wata 7 kullum wanda ni da mai suna. Kullum ma fa ban faɗa mata zan zo ba, gashi santa na nisa. Kullum idan za na kwanta a waya za na kalli hotonta, ko da ina cikin bacci za ka ji har ina mafarkinta. Wani lokaci mafarkin da nake wai gani ga ta matata, kuma in na tashi kafin na yi komai za na fara neman ta, domin na fara jin muryarta a raina na samu jin daɗi. Kullum tana faɗa mini cewa ni ne farin cikin ranta, ni ma na kan faɗa mata cewa ke za ki zama matata, sannan ta ƙara cewa kai za ka zamo uba a gunyata. Rayuwa muke ta soyayya ta shiga zuciya ta takwanta, to ashe nufin ta soyayyar ma wasa take da ƙaunata. Ita ce take faɗa mini wai yaushe za ka zo masoyina. Rana guda na ware ranar ne zani in ga mai sona. Har ma ta bani full adireshin da na ganta mai sona. Ta sanar da ni tana zaune a Katsina ne garin su mai sona. In har na je na ce Dutsen ma na kira ta ta yi karɓa ta. Na je na har garin gashi ina ta kiranta ba ta ɗauka ba. Har na yi mata text ba reply ko da ruwa fa ban sha ba. Kuma gashi ban da kowa a garin ko anguwar su ban ga ba. Raina ya ɓaci dan haushi na je tasha ina ta yin kunci. Nan take sai na hau motar Dutse Jigawa yanzu zan dawo. Eh, na je gida ina kwance a ɗakina ina shirin bacci. Ga nazarin tunanin da nake ya sanya zuciya kunci. Ko da batu na so in na tuna sai in ji rai yana ɗaci. Hakanan nake ta fama a cikin raina ina kukan zuci. Wayyo ni wayyo ni Allah na rabuwa da so akwai zafi.